Mijinki zai ƙara aure nan ba da daɗewa ba.
Na shiga uku.
Kuma sanadiyyar auren ke ma naki auren zai lalace. Ke ba ma wai auren ke lalace ba, ke ma ke sai ke shiga wani hali.
To.
Na shiga uku malam, don Allah a taimaka mana. Wallahi ko nawa ne zan iya bayarwa.
Tsaya, tsaya. Yanzu malam me abin yi?
Ai tunda kun zo nan, ai magana ta ƙare. Ai aiki na ne, ni na san yadda zan yi. Abin da za a yi, za a samu baƙar saniya da baƙar jaka mai ƙafa biyu.
To.
Da shi za a yi wannan aiki.
To.
Da shi za a yi wannan aiki.
Malam, dama akwai jaki mai kafa biyu ne?
Ni ma dai ban taɓa ji ba malam.
Ta yi ku yara ne. Mu da muka saba gwagwarmaya da wannan aikin, ai mun sha ganin su.
To malam, ina za a samu?
Yanzu, kamar yadda na gaya muku, aikinku yana buƙatar kuɗi mai nauyi.
A'a, mu fa malam wannan fa duk ba wata matsala ba ce. In dai maganan kuɗi ne mu ba mu da matsala da wannan. Mu dai kawai mu samu biyan buƙata. Ai mana yanda za a yi auren nan a watsa shi. Bayan an fasa auren ma ka a batta. Saboda idan aka batta zai iya komawa. Gara idan an fasa auren a ɗora mata paralyze. Paralyze ɗin ma ina irin mai daskarar wannan.
Eh, an gama hajiya.
To shi za a ɗora mata. A gama da ita a ɗora mata paralyze ta koma gefe ta daskare.
An gama.
Ko motsi ta kasa yi.
In ma ga wata kuka ce kuna so mu za mu iya.
A'a, banda kisan kai. Ka ai kisan kai abin sai yayi yawa shege da hauka da haƙorin saba.
Gaskiya ne.
A dai daskarar da ita akan gado.
To shi kenan. Za ku ba da kuɗin aiki na musamman wanda za a je a samu wannan.
Ba sai da lafiyar ta zai auro ta ba.
Ah, sosai, sosai.
A yi ta kawai, ba shi mu tafi.
Habiba, ya kamata ki aje wayan nan domin ba lokacin yin chatin ba ne yanzu.
To ni hana ka bacci ne?
Ba ki hana ni bacci ba. Amma dai kin san ina da haƙƙi akan ki ko a matsayin ki na matata. Ko?
To uzurin naka zai hana nawa yi ne?
Kin ga Habiba, wai me yasa kike so ki ɗauko wasu halaye wanda da ba su kike ba ki kawo su yanzu kuma akan ki? Wannan wace irin magana ce haka? Eh, wani irin tunani ne da ke haka? To kin ga ya kamata ki aje wannan chatin din domin ba lokacin shi ba ne ba, kin gane dare yayi yanzu. Kuma addinin ba haka ya halatta mana mai zaman aure ba. Ya kamata ki san wannan. Kuma ki sauri ki zo ina jiran ki.
Haka hakanki. Na ce haka haka hakanki. Wato babu abin da kika sa a gaba a cikin gidan nan naki sai tattaɓa waya. Tattaɓa waya shine muhimmi a tare da ke ko? Tattaɓa waya shine abin ba za a gyara gida ba, za a lura da miji ba, ba za a gyara jiki ba, ba za a yi komai ba. A'a, wannan zamani, wannan zamani ya Allah, zamani da izo mana na kowa hankalinsa na kan waya. Hankalin kowa na kan waya, ba zai abin da yake muhimmi ba. Allah Ubangiji ka fitar da mu lafiya.
Haba Umma, me na yi miki?
Gidanku kika yi min. Na ce miki gidanku kika yi mini.
Habiba, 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 idan ba za ki gyara halinki ba, ina mai tabbatar miki da cewar za ki cuci kanki da kanki ne. Wannan zamanin fa kowa ya da kyau kansa, kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Ki gyara halinki, idan ba haka ba, ba za mu samu zaman lafiya da ni da ke ba ma, ni kaina ba za mu zauna lafiya da ke ba, ba za mu yi haɗin kai ni da ke ba.
Umma, sai ki yarda da abin da ya zo ya faɗa miki, ba ki bincike ba.
Shikenan, ba zan yarda da maganarsa ba, sai in yarda da maganar ki saboda ke ce tawa. To ai ban yi adalci ba ne haka. Ai duk wanda i rashin gaskiya ka bashi rashin gaskiya. Ga zahiri na gani. Wai mata sun ga ɗan kaciya suka ce ga zahiri mun gani yadda take. Wayo Allah, ina ma zan koma budurwa. Da saurayi na ya ga sisina, ya ga kwarkwasa. In namiji baya son ki ba zai aure ki ba. Idan namiji baya ƙauna ki ba zai kai sadakinsa a ɗaura a tara dattawa a ɗaura aure da ke ba. Duk mutumin da ya aure ka ika ka gidansa ya gama maka ƙauna a duniyar nan. Dubu nawa aka ƙare da su a bariki matan. Amma kai ka samu an aure ka an kaka cikin gida kuma kana wa miji iya shege.
Umma, ki yi haƙuri.
Ki gyara halinki. In kin gyara kanki, in baki gyara ba kanki, babu ruwana. Alhamdulillah na zauna lafiya da mijina. Wallahi babu matsala. Saboda na iya takuna. Kuma mata yawa suke, gara ki sani. Mata ga kawayenki da nawa ne ba su yi auren ba. Amma ke kine wa miji iya shege a cikin gida. To idan kin gyara kanki, in ba gyara ba kanki ba abin da ya min zafi, kin ga tafiya ta.
Umma, ki yi haƙuri. Ke kin isa ne? Dama na gaya miki wannan gidan kika zo ciki ba wallahi ke da zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan. Ke kin isa?
An faɗa miki tsoron ki nake ji da nake miki shiru a cikin gidan nan? To ba tsoron ki nake ba, umarnin mijina nake bi.
Ah, mai miji. Dama na gaya miki ai ba tunda kika shigo gidan nan babu zaman lafiya. Ke kin isa?
Ki ƙara nuna ni da yatsa.
Ke malama.
Ke, kai, ke! Me haka? Me haka? Aisha, ba na gaya miki idan ta miki wani abu ki zo ki sami ni ki gaya min ba? Me yasa zaki biye mata?
An gaya mata tsoronta nake ji da zanna tana raina min hankali a cikin gidan nan? Wallahi to baki isa ba.
Ke banza, ni ba da ke zan yi, da tsohuwar ki zan yi.
Kin da hankali?
Habib, ni za ka mara?
Na mare ki. Kuma ina so ki sani, na sake ki saki uku. Kin gane? Sai ki tafi can gidanku ki zauna ki ji zaman gidan naku da daɗi ko kuwa nan ya fi miki muhimmanci.
Ka sake ni saki uku, akan wannan banzan za ka sake ni?
Kuma wuce! Ba na so in dawo in same ki a nan wurin. Kin gane? Ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ina zan sa kaina?
Amma abun akwai mamaki.
Kuma kin tabbatar kin sa mai maganin nan ya a abincin ya ci?
Wallahi anti ƙwarai kwa. Duk abin da aka ce in yi wallahi shi ne.
To ya aka yi haka? Ni dai na tabbatar aikin malam kamar yankan wuƙa yake. Amma dai akwai wani abin da dai ya faru gaskiya.
Ni dai kin san yadda malam ya ce in yi, wallahi haka ne. Kuma na sani da shi kawai ne a cikin gidan, ballantana in ce ma wani ne ya shigo ya ɓata min aiki.
To kin ga ai zama bai same mu ba. Dole yanzu in ɗauko mayafi na mu je mu same shi mu ƙara mai bayani.
Gaskiya kam.
Ina zuwa.
Tabbas an samu matsala.
Matsala kuma malam? Ta ina?
Ƙwarai da gaske. Ya yi bismillah kafin ya ci.
Tabbas malam ya yi bismillah kafin ya ci. Ai shi mutum ne wanda muddin ka kawo mai abinci, kai ko ruwa ka kawo mai, sai ya yi bismillah kafin ya sha.
To ke in banda abinki ba sai ki shashantar da shi ba? Ya manta da bismillah? Yi ki ɗauke shi da wani zance? Ya za a yi mu dinga tufka ya mana warwara?
A duk wannan ma ya riga ya wuce. Akwai mafita, akwai hanyar da za mu canza masa. Yanzu abin da za a yi wannan riƙe. Kwalli ne na musamman da ke yi. Ki sa shi a idonki kamar yadda ke sa kowane kwalli. Ki masa magana aure. In ya ce da ke yana nan akan bakansa na magana aure, ki ce fasa ba kya so. Za ki sha mamaki.
To, mun gode malam.
Kai malam, mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
To madalla, Allah ya ba da sa'a.
Yau.
Akan me zaki zo ki sauke min tukunya?
Samun wuri. Uban wa ya ce ki zo kicin ɗin nan ki ɗora girki a ciki?
Bari na je na faɗa wanda ya sa ni.
To kin ɗauka shi wani shege ne? To ai da ke da shi duk ba ku da wani muhimmanci a wajena. Kamar hoto kuke a wajena. Kuma na sauƙi. Me za ki iya yi min? Ko akwai abin da za ki iya yi min ne?
To shikenan, bari na je na faɗa masa, zaki ga abin da zai biyo baya.
To ki je ki gaya min. A haka za ki ƙare.
Ke. Me haka? Kawai ki zo ki wuce mutane zugi zugi zugi, babu sallama babu komai, kuma kina a rarare. Dama ina neman ki. Akan me yasa zaki je yarinya ta ɗora abinci ki je ki sake mata tukunya saboda me?
Oh, akan wannan yarinyar ne kake min rashin mutunci? Don na sauke mata girki a cikin kicin?
Lokacin da ke kika je kina ɗora girkin naki ta sauke miki? Da Za ki je ki sake mata nata? An yi magana kin ce ana miki ihu akan kunne. Haka za a baki?
Yau ka nuna min cewa kai butulu ne. Amma ba komai.
Butulu ko? Ni ne butulu. Gaskiya ne. Ai tun da na zama butulu shi sa na gana aure ki na kawo ki cikin gidana. Sakamakon da zaki nuna min kenan. To bari ki jin ga miki. Lokaci ya kusan yi da zan yadda ƙwallon mangwaro in huta da guda a gidan nan. Wallahi duk ran da wata matsala ta ƙara faruwa a kan ki da yarinyar nan, wallahi sai kin bar gidan nan. Na gaya miki.
Rashin mutuncin nan ya yi yawa. Tab isha. Tab isha. Ai bari na zo a dama da ni.
Baba, kin ji abubuwan da suke faruwa tsakanina da Habiba. Na yi tsawar, na yi tsawar, na yi ma Habiba barazana, amma wallahi tallahi baba ta ƙi daina abin da take. Abin ba ƙara ci gaba yake yi.
Wannan ta nuna mana mu ba mu isa komai ba. Baka isa ba, ni ma ban isa ba, tunda ba irin ba magana ba a gaya mata ba. Ba irin faɗan da ba irin hanya da ba a dinga sa ta ba kyakkyawa ta fita ki. Ita isasshiya ce kenan ko?
Wallahi bata gyara ba. Kullum abin sai ƙara tunzura yake. Na yi na yi da ita ta ƙi dainawa. Wallahi baba dawa dan ina duba wani abu ba. Da tunan na haƙura da ita. Da tunan na sauwaƙe mata wallahi.
Wato Habibu, iya ƙoƙari, iya jajircewa, ni ɗan nan shaida ce, na san ka jajirce, ka yi haƙuri da Habiba. Amma duka ta sa ƙafa ta take, saboda tana ganin ita ai isasshiya ce ko? To,
Baba.
abin da zan faɗa maka kana ji? Ni yanzu na bar maka wuƙa, na bar maka nama. Duk abin da kaga za ka yi, duk matakin da za ka ɗauka, ka ɗauka. Saboda ka riga ka yi haƙuri, ba duk namiji ne yake da jajircewa irin taka ba, ba duk namiji ne yake da haƙuri irin naka ba. Tsoronta ake ji? Wace ce ita? Ko ita haife ni ba na haife ta ba? Babu magana kawai ci yanzu. Duk matakin da za ka ɗauka ka bi ka je ka ɗauka. Na yadda na amince maka. Ai kai ma ɗa ne. Sai a dinga wahalar da kai?
Baba.
Na'am.
Babu komai. Na san matakin zan ɗauka kawai.
Yauwa, Allah ya ji shi mu alheri.
Kan wannan Amin.
Yauwa. Allah maka albarka.
Amin.
Ni wallahi ni kamu.
Sai an jima.
Allah ya kai mu. Wallahi ka yi mu.
Baba.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu ka dai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Kin zo lafiya?
Lafiya.
Bara na je na kira ta ko?
A'a, ba sai kin kira ta ba. Ai ta san da zuwa na. Ta san da zuwa na, ƙyale ta kawai. Ta sani. Ki wahalar da kanki, ta sani.
Umma. Na yi.
Lafiya ƙalau. Habiba. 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 In ban zo lafiya ba, ba za ki zo ki tada ni ras a nan ba. Sai ki tada ni a kwance shame shame. Lafiya lau na zo. Jibe ki. Habiba. A haka ras da ke kamar mutuniyar arziki. Kamar wadda in an fasa mata baki ba za ta iya magana ba. Jibi da mayafinki da komai a fuska kama kamulalliya ce ke. Amma a zuciyarki mai wahalar da mijinki da ni da sintirin da nake ma wahalar da nake yi da maganganun da nake yi wahalar da nake Habiba. To ina mai tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara a irin wannan halin da ke rukatawa a cikin gidan nan. Eh, in dai baki gyara halinki ba, to ina ƙara tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara a cikin gidan nan, ki koma gida da zama. Kuma ina gaya miki cewar ni na ba shi damar duk matakin da ya ga damar zai ɗauka ya ɗauka a kanki, saboda na fahimci ke ba 'yar arziki ba ce gaba ɗaya. Sai i tallafo ki nan sai ki bauɗe, sai ni ma in tallafo ki can sai ki gurɗe. Ke wace ce ke? Ke kika haife ni? Za ki dinga wahalar da ni? A'a, yau na ji ikon Allah. Sai sha gido ki can ake kina mokaɗewa, ana kankaɗo ki nan kina turguɗewa. Who are you? Ka haifi ɗa a cikin kai yana wahalar da kai. Ke da za mu tamu rufa juna asiri ni da ke, amma a'a yi kike yi yadda zaki wahalar da ni.
Matuƙar kika yi sanadiyar mutuwar aurenki, to shi kenan za ki je mu zaune tare, amma za kuma ki ga abin da zai biyo baya. Wallahi, dan ba tsoronki nake ji ba.
Umma.
Umma me, umma me, na umma a ƙarƙashin ƙasan tsakiyar. Kar ki bari in ƙarasa. Ta.
Gaskiya Aliyu, na yi matuƙar jin daɗin labarin nan da maƙota suke yi.
Ai in ke ga Habiba kamar ba ita ba, ta kwantar da hankalinta, ta yi fes. Dama abin da ake so ake.
Shi yasa ake son namiji ya zama mai haƙurin gaske ba mai saurin fushi.
Ke dai an yi sa'a, Habibin mai mutunci ne da hankali, kuma yana da haƙuri. Amma ba kowane namiji ne zai ɗauki abin da Habiba ta ringa yau Habib ba. Da tun ya ɗauki mataki.
Kaga da a ce ya bi ta zuciya, da yanzu yana nan yana nadaman da na sani.
Amin, shine kawai addu'a. Kin da Allah ba ni ruwa, makogoro na bushe ki wannan zafin.
Wannan ɗin soyayya. A cikin ma. Shi ma kanshi muke gani? Ba a jin rana. To ba ni. Ba ni da ko? Yawwa. Yayi daidai. To ki kuma ba ni jakar. Yawwa, na gode miki.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a a samu abin da aka je nema.
Amin amin.
Amin amin.
To ni zan tafi. Ku kula da kanku.
Insha Allah. Kai ma ka kula mana da kanka.
Kai ma ka kula mana da kanka.
Insha Allah zan kula muku da kaina in Allah ya yarda. Kun gane? Allah ya muku albarka. Kun ji?
Amin amin.
To.
Mun gode.
Sai na dawo.
Bismillah. Bye.
Ikon Allah. Wai me yake faruwa ne? Ba lafiya lau na fita gidan na ba kuma ne?
Da na faɗa maka shine dai abin da na san ya faru.
To wai tsaya. Anya ko Aisha ba akwai sa hannunki ba a wannan abu? Na ga lafiya lau na fita na baku. Habiba, lafiya me yake faruwa?
Magani aka bani na barbaɗa.
Magani? Waye baki?
A bakin ƙofa anti ta bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu abin da za a yi. Yanzu kin ga ina zaki je zo? Ke? Habiba!